Assalamu alaikum. Yau muna so mu ga yadda ake canza improper fractions zuwa mixed fraction. So wannan na farkon da kuke gani, 5 all over 2, kaga improper ne saboda me yasa? Ƙaramin number yana ɗaukan babban number a kansa. So abun da za ka yi, sai ka yi dividing ɗinsa, wato ka raba su kenan. Idan ka raba biyar gida biyu, zai rabu ne sau biyu, zai rage nawa? Zai rage ɗaya. So wanda ya rage shi ne a nan sama, all over shi wannan denominator naka, dama ba zai canja ba. Shikenan, ka canza shi zuwa mix. Biyar ka raba shi gida biyu, biyu zai rabu, sai ya rage ɗaya, all over wannan two ɗin naka. Shikenan. Wannan na biyun ana raba 13 ne gida uku. To yanzu idan ka raba 13 gida uku, zai rabu ne sau nawa? Zai rabu ne sau huɗu. To shi ne whole number ka kenan. So ka ga huɗu sau uku zai baka 12 ne, ka ga ya rage ɗaya kenan ya cika 13 da muke da shi. So ka ga wannan ɗayan da ya rage shi ne a nan sama, all over denominator ka ba zai canja ba dama na ƙasa. Shikenan. Wannan na ukun ku gwada ku ajiye mana amsan ku a comment section. Sannan ku yi following da sharing.